Ƙalubale shine an saka ni a cikin tashin hankali, an saka 'ya'yana a cikin tashin hankali, an saka surukaina a cikin tashin hankali, abokan aiki na ma kuma da kuka gani zuciyarku ba ta yi muku daɗi ba. Saboda haka ba daidai ba ne, bai yi daidai ba, ya sa min ɓacin rai mai yawa, ta kai ga daga ran da na ga wannan sai da na kwana 2 ba na samun isasshen bacci. Na zo ne don magana akan wani bidiyo da yake yawo a social media wanda wani malami ya yi a kausasan maganganu akan wata 'yar jarida wadda ta yi rahoton siyasa. To ni ba ni da alaƙa da wannan rahoto nasa. Duk da 'yar jarida ce ni, ban taɓa yin wato aiki a ƙarƙashin ɓangaren siyasa a ma'aikatata ba. Sai kuma aka ɗauki hotona aka saka a kan wannan feji da zummar cewa ni ce. To ba ni ba ce, ba na rahoto na siyasa, ban taɓa yi ba. Kuma shi wannan malami da ya yi ɓatanci a kai, ban san ba da alaƙa baki ɗaya da maganar da yake. Na biyunsu, a bisa hotona da aka ɗora a kai, ana nan ana ta gudanar da bincike a kai domin samo asalin gaskiyar yadda hotona ya zo ya hau kan nan gurin, kuma tattare da ɗaukar mataki na hukunci. To shi dai bidiyon da ake yin magana, an yi magana ne akan wata 'yar jarida wai ta je ɗaukar rahoto, an ce meye ya taɓa burge ta, abin da ta taɓa yi a harkar ta jarida. Ta ce ta je ɗauko rahoto lokacin ko Buhari a stadium, kuma stadium ɗin ta cika danƙam, sai ɗaga ta aka yi ana miƙa ta, ana miƙa ta, ana miƙa ta har sai da aka kai ta gaba aka dire ta. Ko ma wace ce wannan 'yar jarida ni ban sani ba, domin ba ni ba ce, amma sai aka ɗauko hotona aka sa, har ta kai ga malam ya faɗi kakkausar magana a kaina, wanda yake ni sai nake gani a girma na malamai wannan ba girmansa ba ne, kamata ya yi a ce ya bincika ya ji ya labarin yake kuma waye kafin a yaɗa shi.
Akwai wani ƙalubale da hakan ya haifar miki a rayuwarki?
A sosai sosai. A ƙalubale shine an saka ni a cikin tashin hankali, an saka 'ya'yana a cikin tashin hankali, an saka surukaina a cikin tashin hankali, abokan aiki na ma kuma da kuka gani zuciyarku ba ta yi muku daɗi ba. Saboda haka ba daidai ba ne, bai yi daidai ba, ya sa min ɓacin rai mai yawa, ta kai ga daga ran da na ga wannan sai da na kwana 2 ba na samun isasshen bacci saboda zillimi da ɓacin rai. Saboda ban ga dalilin da mutum zai kawo ka ɗauko magana ka faɗe ta baka ma san ta ba, ka ɗauko hoton wani ka zo ka alaƙanta shi da wannan magana da kai, bayan wani ma baka ma san ko waye, baka ma san ko shi ne ba ko ba shi ne ba. Ba daidai ba ne. Malamai ana kallon su a mutane masu daraja a cikin al'umma, ana so a koyi da su wajen gaskiya da kaifin tunani, sai ya zo ya zamana a nan gurin an samu akasin haka, domin ba a yi amfani da ilimin ba, ba a yi amfani da kaifin tunanin ba, sai kawai aka zartar da hukunci akan abin da ba a san shi ba.